Amma da Turawa suka zo suka yi ta dasisa a hankali, a hankali, a hankali, daga ƙarshe suka tafi. System ɗin sun masa illa, amma sai suka ƙyale jagororin na siyasa na First Republic su su yi musu aikin. Shi ne aka kafa kwamiti na a ƙarƙashin wani Professor Anderson na Oriental Law University. In aka ce ma Oriental abu, ba ka buƙatar cewa harka ce aka zo da za a musu addinin Allah, wanda za ka ga cewa aka za a samo system da daidai da na shari'a Allah. Duk abin da dokar shari'a ta haramta, system ɗin ya zo ya haramta shi. Abin da yake da punishment, a ce shi ma ga punishment. Amma abin takaici, ita law ɗin sai ta ce duk mutumin da native law ɗinsa and custom ba ta ɗauki, al'adarsa ba ta ɗauki zina laifi ba, ko a arewa ko a tsoron gidanku ya je ya aikata zina, bai aikata laifi ba. Saboda haka mu da law da ita ake cutar da al'ummar. To saboda haka a mu ji mu faɗaka, a mulki na demokuraɗiyya ake mutane, duk abin da zai zama to zai cutar da al'umma, al'umma su yi ƙoƙari ta hannun 'yan majalisunsu su ga sun sama wa al'umma kariya. Kai la'akari a tarihi kafin yanzu, akwai Northern Nigerian Penal Code, doka da take aiki ta ɓangaren laifuka. Da Turawa suka zo sun tarar da shari'ar Musulunci, har suka tafi shari'ar Musulunci ce take aiki, wadda ɗaya daga cikin colonial masters yake cewa ya tarar da arewacin Najeriya mace za ta iya tahowa da kwando daga hango na yamma na arewacin Najeriya ta je na gabas, daga na kudu ta je na arewa na arewacin Najeriya, kwando cike da gold, amma za ta kai inda ta dosa ba tare da wani ya tare ta ba, saboda adalci da system ɗin adalci wanda Ahkamul Hakimi ya sauko da shi. Amma da Turawa suka zo suka yi ta dasisa a hankali, a hankali, a hankali, daga ƙarshe suka tafi. System ɗin sun masa illa, amma sai suka ƙyale jagororin na siyasa na First Republic su su yi musu aikin. Shi ne aka kafa kwamiti na a ƙarƙashin wani Professor Anderson na Oriental Law University. In aka ce ma Oriental abu, ba ka buƙatar cewa harka ce aka zo da za a musu addinin Allah. Da kuma su Peter Achimogu daga nan arewa, su Makaman Bida, aka tura su Sudan da Pakistan wasu je su kallo system of law da za a zo a gabatar a arewacin Najeriya. Saboda haka suka je da wannan system of law din, aka zo aka rushe shari'a Allah, wanda za ka ga cewa aka za a samo system da daidai da na shari'a Allah. Duk abin da dokar shari'a ta haramta, system ɗin ya zo ya haramta shi. Abin da yake da punishment, a ce shi ma ga punishment. Amma abin takaici, ita law ɗin sai ta ce duk mutumin da native law ɗinsa and custom ba ta ɗauki, al'adarsa ba ta ɗauki zina laifi ba, ko a arewa ko a tsoron gidanku ya je ya aikata zina, bai aikata laifi ba. Kamar yanzu ɗan Tibi, wanda su zai yi bako ya ce, "Ga 'ya'yana nan, ga mata nan, zaɓo wacce kake son ta taya ka kwana." In ya zo Kano a system ɗin penal code. To amma sai aka ce su jagororin arewa sun yi haka ne domin su kawo system da system ɗin in ya yi aiki zai kare muradun minority, ƙabilun da suke cikinmu ba musulmai ba. Shi ne Professor Cyrus Chikon na ABU Zaria, akwai littafi da yi, Criminal Law in Northern Nigeria, yake cewa ba a taɓa yi wa wata al'umma illa da cutarwa kamar inda aka yi wa musulmin arewacin Najeriya ba. Aka kalli majority, aka rusa al'adarsu da addininsu domin a kare minority. To yanzu kun ga abin da aka yi shekara wajen almost shekara almost wajen 100 years da suka wuce, da doka aka yi ta, har yau kuma ta zame mana karfan kafa.
To haka yanzu da doka ake son kuma za a zo a talauta mu. Bature kafin ya tafi ya lalata komai na shari'a Allah. Abu ɗaya aka ban mana shi, shine Islamic personal law. An lalata harkar ciniki, an lalata harkar abin da ya shafi harkar criminal law, sai ta harkar aure, saki, a kyauta, waƙafi da sauransu, Islamic personal law. To kuma yanzu ta wani ɓangaren an ƙara kewayowa shi wannan Islamic personal law din. Wallahi tallahi, in al'umma ba mu faɗaka ba, za a zo a yi doka a Kano, kuma ita ce za ta zama to inda za a fara. Za a yi doka a dokantar da abin da ya shafi harkar aure. In kuka rabu da matarka, za a ce gidanka da dukiyarka sai an raba ka. Mun ga dai abin da yake faruwa a ƙasashen Turai. Kamar yanzu akwai wani ɗan bal ɗin Ghana, Emmanuel Eboue, ya yi aure sun rabu, matarsa baturiya sai ta ƙwace komai ta mai da shi mutsiyaci. Shi yasa wani ɗan bal ɗin again, shi da ni aure ya san abin da ake yi, duk dukiyarsa sai ya dinga saka a akawun ɗin mahaifiyarsa. To abin da nake so in gaya muku, wallahi wallahi, idan wannan abin ya yi nasara, waɗannan abubuwan da ake faruwa a ƙasashen Turai, wallahi a Kano za a dawo ana yi. Saboda haka mu da law, doka, legislation, da ita ake cutar da al'umma. To saboda haka a mu ji mu faɗaka. A mulki na demokuraɗiyya ake mutane, duk abin da zai zama to zai cutar da al'umma, al'umma su yi ƙoƙari ta hannun 'yan majalisunsu su ga sun sama wa al'umma kariya. A kada su cika ku da zance, na ga lokacin ta. Assalamu alaikum, kuma ina ba da haƙuri zuwa na a makare, na isar da uzuri tun kafin in shigo. Assalamu alaikum.